Yau ne Farfesa da su zai fassara maku wannan aya. Sannan kuma za mu sanya Sheikh Yahya Ibrahim Musuka shi ma ya fassara wannan aya. Domin shi ya ce ba a ganewa. To al'umma, cikin wannan guda biyu, duk wanda ka fi gane yadda ya fassara wannan aya, ka danna man nambar da yake, ma'ana namba ɗaya Farfesan Zato, namba ta biyu Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka. Ku tabbatar ma duniya cewa ana gane karatun tafsirul Qur'an bil Qur'an, ma'ana ana gane karatun Alqur'ani, muna gane fassarar littafin Allah. Duk wanda ya gane, dan Allah ka wuce baka zaɓi wanda ka tabbatar da cewa shi ka fahimci yadda ya fassara wannan aya ba. Dan Allah yan uwa, yau za mu gamsa ilimin nasu. Bari mu sa Farfesa Zato fes ya fassara.
To wa yas'alunaka din suwaye? Suwaye a cikin waɗannan mutanen? Yahudawa ne, Nasara ne, mushrikan Larabawa ne, ko munafikai ne, ko sahabbai ne? Ba shi da wata ansa da zai ɗauko daga Alqur'ani. To kaga anan sai dai ya shiga dirkaniya ko ya taka maka ko ya kawo bayanansa shi da yace ba za a karɓi na kowa ba sai abin da sai Alqur'ani. To amma mu da yake mun yarda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ke bayani, muka koma sunnarsa sai muga tafsirin ayar dalla dalla. Hadisin Anas wanda yana cikin Musnad da Imam Ahmad, yana cikin Sahih Bukhari, hadisin Anas dan Malik ya ba mu labarin yadda ma ayar ta sauka, cewa Yahudu su suka kasance idan mace a cikin su tana al'ada, ba sa zama su ci abinci tare da ita, ba sa zama da ita wuri guda a cikin gida, sai dai a mata wani ɗakin ta can, wata bukkar ta can, aje a kai ta rufe ta, a dinga kai mata abinci kamar wata dabba, ba za a zauna da ita inda ake zama da sauran mutane ba. To shine sai sahabbai suka zo suka yi tambaya, ya Rasulullahi, ga abin da yake faruwa a cikin Yahudawa. To Yahudawa a lokacin suna takama su ne ahlul kitabi, su Allah ya ba su littafi. Don haka sai su zo suka zo suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato suna takama da abin da suke yi cewa saukakken addini ne. Sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine wa yasalunaka anil mahid da ayat ta buɗe da shi. Kaga shi dan Kala Kato ma ba zai iya gaya maka waye ne mai tambayar ba, tunda dai Allah ya ce suna tambayar ka su waye. Shi dan Kala Kato ya ce Qur'ani zalla, sai dai ya ce suna tambayar ka, suna tambayar ka su waye, ni ma ban sani ba su waye, suna dai tambaye shi ban sani ba. A lokacin Annabi akwai mushrikai, akwai Yahudawa, akwai Nasara, akwai kuma musulmi, akwai munafukai. Duk a zamanin Annabi akwai waɗannan. To wa yas'alunaka din su waye? Su waye a cikin waɗannan mutanen? Yahudawa ne, Nasara ne, mushrikan Larabawa ne, ko munafukai ne, ko sahabbai ne? Ba shi da wata ansa da zai ɗauko daga Alqur'ani. Amma mu tunda mun yarda Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisansa su suke fasara mana Alqur'ani, kana komawa cikin Musnad Imam Ahmad da Sahih Bukhari zaka ga cewa sahabbai ne suka zo suka yi tambayar. Kaga wa yasalunaka ay sahaba, sahabbai ne suka zo suka yi tambaya. Yana iya rigima ya ce ai inda wa yasalunaka yazo Alqur'ani ana nufin sahabbai. To kaga anan na farko dai ta abin nan wannan shine ake kira al-musadara ala al-matlub. Abinda nake jayayya da kai akan sai zama kuma shine hujjarka. Ai ina jayayya da kai akan cewa ina ka samu cewa sahabban ne, kaga kai mun hujja da cewa ai sahabbai ne, kaga kuma kawo abinda nake maka jayayya akan sa, tare da cewa akwai tambayoyin da ba Alqur'ani ba sahabbai ne suka yi ba. Wai salunaka anir ruh, qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Ba sahabbai ne suka yi wannan tambayar ba, Yahudawa ne suka zo suka yi wannan tambayar. To hadisin Anas ya nuna mana cewa sahabbai ne suka tambaye Annabi, kuma sun gaya masa abin da Yahudawa suke yi ne. Idan mace tana al'ada a cikin su ba sa zama da ita, ba sa cin abinci da ita, suna ware mata wani waje can su aje ta. Sai Allah ya saukar da wannan ayar, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce isna'u kullu shay'in illa nikah, ku yi mu'amala da su a komai amma banda saduwa ta aure. Kaga ashe kenan abin da ake nufi da fa'tazilun nisa da wala taqrabuhunna shine kada ku sadu da su. Alqur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ma'anar ayar, amma in ka ajiye a fassara Annabi sallallahu alaihi wasallama, to anan sai dai kai ta dirkaniya ko ka kata ka fassara da kanta. Shi kuma hatta ya tuhurna ana nufin jinin su ya ɗauke, ana nufin daukewar jinin, tunda abu tsarki bi Allah ya faɗa hatta ya tuhurna fa idza tatahharna, akwai ya tuhurna akwai tatahharna. Ya tuhurna shine daukewar jinin, tatahharna shine wanka. Amma wannan ba za ka ganshi ba sai ka koma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka koma tafsirin Ibn Jarir, riwayar Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas, ce idza hatta yatahurna ay at-taharatu min ad-dam, har sai sun tsarkaka daga wannan jinin, wa tatahharat bil ma, kuma sun yi wanka. Wannan shine tafsirin Mujahid da Ikrima da Al-Hasan da Al-Layth ibn Sa'ad Al-Misri. To saboda haka kaga ashe fahimtar ayar kawai ba tare da komawa ga sunna ba, to mutum kawai kansa ne zai kulle ko kuma ya tasha shi.
Ce to kun ji yadda ya fassara, yadda ya fahimci ta. To sannan za mu sa muku a Sheikh Yahya Ibrahim Muska shi ma ya fassara muku ayar ku ji daki daki.
Wata aya da muke magana kanta, wa yas'alunaka anil mahidi.
Qul huwa azan.
Qul huwa azan fa'tazilu nisaa fil mahidi wa la taqrabuhunna hatta yatahurna fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Ka san ita aye maganar da ta yi shine wa yas'alunaka, suna tambaye ka kai Annabi Muhammad, anil mahidi, dangane da wurin al'adar nan inda jini ke fitowa na mata. Sai Allah ce qul, ga ya masu, huwa azan, wannan jini cuta ne. Fa tazilun nisa fil mahidi, ku kauracewa mata, fil mahidi, a wurin al'adan nan, wala taqrabuhunna, kakku kusance su, hatta yatahurna, sai in sun tsarkaka. To fa iza tatahharna, in sun tsarkaka, fa atuhunna min haythu amarakumullahu, ku zo musu ta inda Allah ya umarce ku. Kenan menene aka hana a wannan? An hana saduwa da iyali ko kuma runguman iyali a lokacin da ake cikin jinin al'ada. Allah ya haramta. Amma zancen ta yi sallah, wannan Qur'ani bai hana ta ba. Tunda ai Allah ya ba matan umarnin su yi sallah, wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasula, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, kamar yadda maza ma an ba su umarni. To in maza suka hana mata sun yi zalunci, tunda su mata ba su hana maza ba, kuma duka umarni ne Allah ya ba su.
Kuma Allah ya hana.
Yawwa, to sai mutanen suka zo suna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yanzu matar da bata da tsarki ita ce za ta yi sallah? Tunda an ce hatta ya hurna, sai in sun tsarkaka. To yanzu bata da tsarkin haka za ta yi sallah? Shine sai muka ce ah, to ai kun yarda da qawaidi da Akhdari.
Ƙwarai ko.
Ga Akhdari ya tafka wata katuwar mantuwa. Ka je farko tukunna ka diba faslun fil haidi, wato fasali na haida, abin da ya ce a cikin faslun fil haidi, abin da Muktasarul Akhdari ya ce, cewa yayi wala yahillu lil haidi salatun, ya ce bai halatta ga mai haila ta yi sallah, wala saumun, kuma baya halatta ta yi azumi, wala tawafun, kuma mai haila baya halatta ta yi tawafi na ɗakin Ka'aba, wala masu mushafin, baya halatta ta shafi Qur'ani, ta taba Qur'ani haka haramun ne, inji mai Akhdari ba. Yace kuma wala dukhulu masjidin, kuma haramun ne mace mai al'ada ta shiga masallaci, amma inji mai Akhdari fa. Sai ya ce wa alaiha qada'u sawmi duna salati, ya ce ya wajaba kanta ta yi qada'in azumi, shine ta biya azumin da ta sha, amma ita kuma sallah ba za ta rama sallah ba. Shikenan ta tafi. Nan kun ga ai shine ko mai Akhdari shi ya wannan magana ko? Yace wala yahillu lil haidi salatun, ya ce bai halatta ga mai haila ta yi sallah saboda bata da tsarki. To kuma kawai yana zuwa can cikin faslun fi shuruɗis salati sai ya mance yayi wannan magana, saboda ai mutum ne.
Mutum ne.
Bayanin da ya a can kuma ya ce wa man tanajjasa saubuhu, duk wanda sutura shi najasa ta taba wannan sutura tasa, walam yajid sauban ghairahu, kuma bai samu wata riga, wata sutura da zai sa ba, walam yajid ma'an yaghsiluhu bihi, kuma bai samu ruwa da zai wanke wannan sutura ba, aw lam yakun indahu ma yalbasu, ko kuma bai samu wata sutura wadda zai sa ba, hatta yaghsilahu, sai in ya wanke ita wannan suturai, wa khafa kurujal waqti, kuma yana tsoron fitan lokaci, salla bi najasatihi, yayi sallah da wannan najasai. Yace wala yahillu ta'khiru salati li adami taharati, ya ce bai halatta a yi jinkirin sallah saboda rashin tsarki. Ka ji magana caye wala yahillu ta'khiru salati, ya ce bai halatta jinkirin sallah li adami taharati, wai saboda rashin tsarki, ya ce bai halatta. Kuma ga shi ne can ya ce wala yahillu lil haidi salatun, ya ce bai halatta ga mace mai al'ada ta yi sallah saboda bata da tsarki.
Duk ana walwala.
Duk ada walwala, kaka sara kaka. Kai, da ban sauna abu da an more mana, billahi la ilaha illa da an tayi mana renin wayo. To yanzu mai Akhdari dai wanda kuka ce mutum bai san shi ba bai da sallah, nan ake gane farillan sallah, sunnonin sallah, musahaban sallah. To ga ya tafka mugun tuka da walwala, cewa mai sallah ya ce mai haila ba ta yin sallah, ya ce saboda ba ta tsarki sai in ta yi tsarki. Sai ya zo ya ce nan kuma ya ce baya halatta a bar sallah saboda rashin tsarki.
Kuma
Shine kuma duk shine yayi magana. Wancan yayi tafasulun fil haid ya mance, wannan kuma ya zo yayi tafasulun fi shuruɗis salati. Daga ƙarshe ya ci gaba da magana shi, tunda yayi wannan magana ya ce to bai halatta kwata kwata li adami taharati, sai ya ce kai wa man fa'ala zalika faqad asara rabbahu, duk wanda ya aikata haka ya bar sallah wai saboda rashin tsarki, ya ce wannan ya saba ma ubangiji shi. Ga ya rubuce fa a cikin littafin, ya ce wa man lam yajid yasturu bihi auratahu salla uryanan, ya ce duk wanda bai samu suturar da zai rataya jikin shi ba ma, ga lokacin sallah, ya ce yayi ta tsirara saboda ya gwada ma muhimmancin sallah.
Gaskiya ne.
Yace a ce ma ka rasa suturar da zaka sa, ya ce yi ta tsirara kawai. Gaya a cikin Akhdari saboda ya gaya ma muhimmancin sallah. Saboda haka kaga yanzu da Allah ka taba ji suna caccaka mai Akhdari sun ce ya ce ayi sallah da najasa, ya ce ayi sallah ba tsarki? Ka taba ji? Saboda ba littafin Allah ba ne, shi ya yarda da sauran littattafai, saboda haka duk ƙaryar da zai yi yana da yanci yayi. Mu ne muka kawo aya sai a ce ba a yarda ba.
Ƙwarai ko.
Amma yajhadu bi ayatina illa kullu khattarin kafur.
Ƙwarai ko.
Ai mun dara ku shige shigo.
Da Qur'anin suke jayayya.
Da Qur'ani suke jayayya. Kenan kaga yanzu wannan shi tunda a Akhdar yake ba su tsaya suka lura da wannan ba, kuma duk kace da warwara ga ta nan karara. Amma shi Allah cikin Qur'ani in ya faɗi magana ba ta canzawa, bai kuma mancewa. La yadillu rabbi wala yansa, Allah bai rikicewa, bai mantuwa. Wa ma kana rabbuka nasiyan, Allah baya mantuwa. Amma ga mai Akhdar ya faɗi magana nan kuma ya zo ya warware ta gaba. Muna fata Allah shi taimake mu. Allah ma bari.
Allah wanda ka fahimta sai ka rubuta wannan bashin uwa mu haɗu domin mu tsira tare, mu gudu tare, mu tsira tare. Allah ya taimake mu, Allah ya gyara da mu gaskiya mu aiki da ita.
Bisalam, da kawutanku, almajirinku. Salam, ina muku fatan alkhairi.